Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son sayan ɗan wasan tsakiya fam miliyan 20, yayin da ƙungiyar ke ci gaba da tattaunawa akan ɗaukar ɗan wasan Brighton wato Moises Caicedo. Ita ma Manchester City ta amince da farashin da RB Leipzig ta sa mata kan mai tsaron bayan Croatia wato Josko Gvardiol kan fam miliyan 77. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shirye take ta kai tayi na uku kan ɗan wasa Romeo Lavia. Ku biyo mu domin jin cikakken rahoton. Chelsea na son sayan ɗan wasan tsakiya fam miliyan 20 yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan Moises Caicedo. A cewar Liam Twomey, Chelsea na duba yiwuwar siyan Tyler Adams, wanda ke ƙoƙarin ficewa daga gasar a matsayin wani ɓangare na kwantiraginsa da Leeds United, wanda ake tunanin zai kai fam miliyan 20. Ƙungiyar ta Chelsea na fuskantar ƙarancin 'yan wasa bayan tafiyar Mateo Kovacic, N'Golo Kante, Mason Mount da Ruben Loftus-Cheek a wannan kaka. Mauricio Pochettino ya ce sakamakon haka Chelsea na duba yiwuwar ɗaukar Tyler Adams don ƙarfafa tsakiyar ƙungiyar. Liam Twomey ya kuma ƙara da cewa har yanzu Chelsea ta ƙudiri aniyar ɗaukar Moises Caicedo. A nan ma Manchester City ta amince da farashin da RB Leipzig ta yi mai tsaron bayan Croatia, Josko Gvardiol. Cinikin bai ƙunshi ƙarin tsarabe-tsarabe ba, kenan zai kai fam miliyan 80, irin kuɗin da Manchester United ta ɗauki Harry Maguire daga Leicester City a shekarar 2019. United ta ɗauki ɗan wasan tawagar Ingila a matsayin mai tsaron baya mafi tsada a Birtaniya. Mai shekara 20 ya zama ƙashin bayan RB Leipzig wanda ya buga mata karawa 87 tun bayan da ya koma Jamus da taka leda daga Dinamo Zagreb a shekarar 2021. Ana sa ran zai je Ingila a cikin makon nan domin a auna ƙoshin lafiyarsa, daga nan ya saka hannu kan yarjejeniyar. Wataƙila kuɗin cinikin ɗan ƙwallon ya kai fam miliyan 86 bayan da tun farko RB Leipzig ta ƙayyade kuɗin da take son sai da ɗan wasan na tawagar Croatia. Josko Gvardiol, wanda ya ci ƙwallo biyu a karawa 21 da ya yi wa Croatia, ya taimaka wa ƙasar ta yi ta uku a gasar cin kofin duniya da aka gudanar a Qatar a shekarar 2022, sannan ya taimaki Croatia ta yi ta biyu a gasar Nations League a bana wanda Spain ta lashe. Sau biyu RB Leipzig ta buga gasar zakarun Turai tare da Josko Gvardiol, yayin da ƙungiyar ta yi ta huɗu da ta uku a gasar Bundesliga. RB Leipzig ta ƙare a mataki na uku cikin wasanni gasar zakarun Turai da City ta yi ta ɗaya a kakar shekarar 2021 da shekarar 2022, sannan ta yi rashin nasara da ci 8-1 a wasa gida da waje da ta buge Manchester City a matakin 'yan 16 a kakar wasa da ta wuce. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shirye take ta yi tayi na uku kan ɗan wasa Romeo Lavia. Rahotanni sun nuna cewa Liverpool ta shirya miƙa tayi na uku kan Romeo Lavia. Tayi biyun da suka gabata, wanda na baya-bayan nan shine na fam miliyan 41, inda aka ƙi amincewa da tayin. Ɗan jaridar Belgium Sacha Tavolieri ya yi imanin cewa Liverpool za ta sake yin wani tayi kan ɗan wasan na tsakiya. Liverpool a shirye take ta miƙa tayi na uku kuma na ƙarshe don ɗaukar ɗan wasan Romeo Lavia. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.